Wato tun da nake sana'an nan, ki jin gaya miki, ba taɓa ɗaukar karfa irin ne yau.
Karfa kamar yaya?
Wani mutum ne, in gaya miki, narke ki ya yi buhun dawa shida nauyi.
Wani irin buhun dawa shida kuma?
A kowane zo na same shi a tasha ta, ya zauna wai jira na ake yi in taimaka masa in kai shi asibiti, zai je ya karɓo maganin ciwon kafa. Na ɗauke shi da kyar na to sa shi a bayan motar nan. Imama ya bayan motar nan gaba ɗaya. Muna cikin tafiya sai motar ta yi tik ta ɗauke wuta. Sai da turi muka je bakin titi.
Amma dai yana nan lafiya.
Ya lalace, sai da aka gyara gurin. Shi bakaniken na ne ice inda aka zauna ne na ga miki ya nauyin buhun dawa shida mutum.
Kan mai gida.
A uzu billahi. Sai ce to waya fulugi ce ta lankwashe. Sai da aka samu aka gyara. Ya miki gaskiya.
Mai gida, yanzu dan Allah inda mutum ya zauna, me ya kai shi gurin wayar fulogi in ba abin ka ba?
Ai kato ne, nauyi ne da shi. Allah da kin gani.
Ba a baya ya zauna ba ne?
A baya ya zauna, kai na mana danna shi. Kai.
Allah ya sauwaƙe. Yanzu dai an gyara.
An gyara.
Yau kenan ba labari.
A yau ba labari. A wacce zake mana abinci.
Ka kawo ne?
Ni ko kina bani mamaki wallahi tallahi. Rashin godiya Allah ne shi ke haɗan da ke wallahi tallahi.
Sai ka gaya min wanda zai zo ya kawo mu. Tunda kai baka bayar ba.
Ina
Kai ne mai gidan, baka kawo ba, waye zai zo ya kawo mu? Ina da wani ne?
Ina ran wannan. A'a. Ban Allah ya haka ne. Fitar Allah.
Yawwa Alfa, barka da fitowa.
Yawwa.
Wallahi Alfa, tun ɗazu nake nan nake ta aikawa ka fito. Na daɗe a tsaye shine na gaji na hau motar taka na huta. Dan Allah dan Annabi ka shiga ka fito, ka fito da makullin. Tsohona ne bai da lafiya. Ransa a hannun Allah. Allah mu kai shi asibiti.
Dan tsohon kai na rai a hannun Allah shi kenan sai ka zo ka shiga mu mota ba izini na. Kayan rashin sa'a kuma na tashi. I don't close. Sai ka tafi tan bakin tasha. Wani Allah zai sa.
Dan Allah dan Annabi Alfa, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
A bayan Allah kai haƙuri. Yanzu abin da za ka yi, ka gangara ka je ka nemi jaki ka kai shi ko keke. Ba hali na rufe na tashi.
Ai da jaki zai yi, kai ka sani mu jakuna nawa muke da shi a gidanmu. Waye baya da jaki a gidanmu? Ka faɗi dan Allah nawa zan biya ka ni mu je ka kai shi asibitin nan dan Allah.
Kai ka san Allah ko mai gidan nan da yake sharafa. Tun nan tashi in sharafa yake ana shafa mun ruwa na tashi sai dai suka shi a jaki ko a keke.
Ah, masu gidan ai mutum uku ne.
A to kuma
Da kai da wanka da tsohonka ciki.
Zaɓi ɗaya.
Tsohon?
Duk wanda kai faɗa.
Wanne?
Kowanne ne inda yana na tashi to kowa ya cikin su to sai dai a nemi jaki ko keke.
Lalle Alfarai mutuncin naka ya balaga.
A to kuma
Ya ta'azzara.
Ya kwa to yanzu baran gari kulogin nan sabo da na saka jiya ina face mun baran gari daga nan zuwa bakin asibiti zai face din kuwa.
Allah da ba za ta kai bakin asibiti ba sai ta ƙwace ta faɗa ba. Kududdufi insha Allah. Kududdufi za ta faɗa.
Kai na ci dubu ni na ci dubu ta dubu sace to bari ga ma gaskiya. An riga na tashi. Ka wanda men.
Baya yin taimako Alfa kuma ba natsuwa a gunsa.
Ka je ka samu jaki mana, jaki ka sa shi a baya. Kuma ran sa hannun Allah yake, mu namu ran da ran iyayen namu. Kai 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 hankali.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.